Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wani rana, ranar Talata, kwanan wata 31 cikin watan Janairu shekarar 2023. An san Yesu, an san Yesu. Inda aka ba mu karatu na daga Luka Sura 7 aya 2 zuwa 10. Luka Sura 7 aya 2 zuwa 10. Bayan da Yesu ya ƙare jawabinsa duka a gaban jama'a, ya shiga Kafirnawum. To sai bawan wani jarumi wanda Ubangijinsa yake jin daɗinsa ya yi rashin lafiya har ya kai ga bakin mutuwa. Da jarumin ɗin ya ji labarin Yesu, sai ya aiki waɗansu shugabannin Yahudawa wurin Yesu, su roke shi ya zo ya warkar da bawan nasa. Da suka isa wurin Yesu, sai suka roke shi ƙwarai suka ce, "Ai, ya cancanci a yi masa haka, don yana ƙaunar jama'armu, shi ne ma ya gina mana majami'armu." Sai Yesu ya tafi tare da su. Da ya matso kusa da gidan, sai jarumin ɗin ya aiki aminansa wurinsa su ce masa, "Ya Ubangiji, kada ka wahal da kanka, ban ma isa har ka zo gidana ba, shi ya sa ban gama na isa in zo wurinka ba, amma ka yi magana kawai, bawana kuwa sai ya warke. Don ni ma a hannun wani nake, da kuma soja a hannuna, in ce wa wannan je ka sai ya je, wani kuwa in ce masa zo sai ya zo, in ce wa bawana yi abu kaza sai ya yi." Da Yesu ya ji haka, ya yi mamakinsa, ya kuma juya ya ce wa taron da suke biye da shi, "In gaya muku, ko a cikin Isra'ila ban taɓa samun bangaskiya mai ƙarfi irin wannan ba." Da waɗannan aka aika suka koma gidan, suka sami bawan garau ya warke. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa tana daga Ayuba Sura 13 aya 15. Ayuba Sura 13 aya 15. Ko da ya kashe ni, duk da haka zan dogara gare shi, amma zan kiyaye tafarku nawa a gabansa. Ayuba Sura 13 aya 15. Ayuba Sura 13 aya 15. Ko da ya kashe ni, duk da haka zan dogara gare shi, amma zan kiyaye tafarku nawa a gabansa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. An san Yesu, an san Yesu. Kaunataccen Ubangiji, yadda aka san Yesu da alaka da yawan abin da za a iya samu daga gare shi. Kaunataccen Ubangiji, a cikin littafin Matthew Sura 8 aya 1 zuwa 3, Matthew Sura 8 aya 1 zuwa 3. Kuturun nan ya zo wurinsa ya ce ma Yesu, "Na sani za ka iya tsarkake ni." Wannan kuturu bai ce, "Na yi imani ba, za ka iya warkar da ni." A'a, ya ce, "Na sani." Ya san Yesu zai iya warkar da shi ba tare da wata shakka ba, kuma a hakan ya samu mu'ajizarsa. Mu lura fa cewa kuturta cuta ce wadda ba ta warkewa, amma ya zo da sani da imani kuma Ubangiji Yesu ya warkar da shi. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu idan muka dubi Markus Sura 5 aya 25 zuwa 34. Markus Sura 5 aya 25 zuwa 34. Za mu ga wannan mace da ke da batun jini. Wannan mata tana haila ba iyaka, sai ya zamanto abu ne kullum yana faruwa da ita. Ta zo ita wannan mata a tunanin cewa na san mutumin nan, na san yana da isasshen shafewa a tufafinsa don magance matsalata, wato ta zo da bangaskiya. Kuma kaunatattun Ubangiji, a ƙarshe wannan matan ta samu warkewa. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu idan muka dubi Luka Sura 7 daga aya 2 zuwa 10, Luka Sura 7 daga aya 2 zuwa 10, za mu ga cewa jarumin yana kusan cewa na sani cewa idan ka umurci rashin lafiya, rashin lafiya yana biyayya da kai. Wato fahimtarsa na Yesu shine duk abin da Yesu ya faɗa, ko da ciwo ne ko da menene, suna biyayya da umarninsa. Idan an san irin mutumin da ake magana da shi lokacin da ake yin addu'a, to ana iya samun duk wani abin da ake so, wato abin da ake roko. Kaunataccen Ubangiji, bayan yin nasara na kammala ɗaya daga cikin taron gunduma na shekara-shekara na Ikkilisiyar Fansassu Krista na Allah, wato RCCG, na gaji sosai, don haka na gaya wa matata da ‘ya'yana cewa zan kwanta don in huta, kuma ban na son wani matsi. Sai ga wata mata ta zo daga arewa a daidai lokacin da na riga na kwanta. Ta tambayi yarana, "Baba yana gida?" Yarana ba su iya yin ƙarya ba, don haka suka ce, "I, yana nan." Sai ta ce musu, "Ina bukatar ganinsa." Su kuma sai suka amsa mata suka ce, "Ba zai sake fitowa yau ba." Sai matan ta ce musu, "Wa ke maganar yau? Tun da dai yana ciki, babu matsala, zan jira a nan sai randa ya fito." Sai matar ta zauna kusa da bakin kofa. Su kuma suka kawo abinci suka bata, hakan kuma ta ci abinci amma bata bar wurin ba. Jimawa kaɗan sai matata ta zo ta tashe ni, sai na tuna mata na ce kada kowa ya dame ni. Amma a ƙarshe ta sa ni in taso daga kan gado domin in zo in kula da wannan matar. Matar kuma da na same ta, ta nemi in taɓa kanta ne kawai don tana da tabbas cewa yanayinta zai juyu da kyau, wato idan na taɓa kanta za ta samu mafita. Ta sani kuma ta sami wannan abin al'ajibin, wato na taɓa kanta kuma hakan ya faru. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da aka je wurin Allah ana yin addu'a cikin sunan Yesu, shin an sani da gaske cewa Allah yana jinku? Shin da gaske an san cewa Allah mai jinku yana da ikon yin duk abin da ake roƙonsa? Shin da gaske kun san cewa yana son magance matsalarku? Idan kun sani, to barkanku, domin matsalolinku sun riga sun kare. Kaunataccen Ubangiji, idan za mu zo addu'a gurin Ubangiji, mu zo kai tsaye, mu zo gaba gadi, mu zo da sanin kalmarsa kamar su ku roka za ku samu, ku buɗe za a kwankwasa muku. Hakan nan idan muka zo da wannan tabbas, to lalle duk abin da muke nema za mu samu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga wurin aiki. Aka ce ku kusanci Allah cikin addu'a yanzu, da sanin sarai cewa yana jinku kuma yana magance dukan matsalolinku. Ku ci gaba da roƙon shi duk abin da kuke so. Maimaitawar wurin aiki, an umurce mu mu kusanci Allah cikin addu'a yanzu da kula yomi, da sanin sarai cewa yana jin mu kuma yana iya maganta duk wani matsala da muke da shi ko wata kalubale da muke fuskanta. Ku ci gaba da roƙon shi duk abin da kuke so. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka. Amin. Karatun bishara a cikin shekara, muna cin gaba da littafin Firistoci daga Sura 11 har zuwa 13. Karatun Littafi Mai Tsarki da muke yi cikin tsawon shekara guda, muna cin gaba da littafin Firistoci daga Sura 11 har zuwa 13. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.